Na rantse maka da Allah ɗaya akan wannan mumbari, duk uban da ya sai kayan kallo ya zuba a gidansa bai tsaya ya tace ba, in ka mutu kana kabari, duk abin da suka yi sai Allah ya kai maka wallahi kamar shi. Ka kafa musu hujja ka ce banda tasha kaza, banda tasha kaza, banda tasha kaza. Wani ya zo yana magana, ai wallahi na yi na sun yi su daina. Na ce ba ka ɗaukan taɓarya ka fasa talabishin ɗin, ka fashe ta gaba ɗaya, ka bar ta a fashe, ka ce ta wace a sake kallo gani. Dan me za a jefa ka a wuta kana kallo? Ba ka ɗauke ta gaba ɗaya ka sayar da ita, ka siyo masara ka kawo a ci? Gida nawa ne suke rayuwa ba talabishin, ba TV? Sai me zai same su? Wai wallahi yara sun fi ƙarfin mu, mata. A ka fi ƙarfin kanka, za ka gane bayani radda ka kwanta a kabari. Cire ta gaba ɗaya ka ce an daina gani. In mutuwa za a yi in ba a ga drama ba ko ba a ga fim ba a gidanka, a ta mutuwa. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, samun wuri da saba Allah. Mutum ka ji musulmi gidansa kullum gida da waƙa, ga shaidanu. Shi yasa duk yawanci matanmu da 'ya'yanmu duk aljanu ne da su. Ku je ku tambayi malaman ruqiya su gaya muku, galiban aljanun da suke kama mata, galiban aljanun da suke kama yara, wallahi saboda dalilin kaɗe kaɗe da wake wake ne a gidajenmu. Ba hijabi a gidajenmu, ba tsarki. Ga mutum Ahlus sunna mai addini, amma gidansa malam kazantaccen gida. In kai wasa, talabishin da gidanka sai ta kai ka jahannama wallahi. Tibin gidanka wallahi in baka yi ba, dan fa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Na rantse maka da Allah ɗaya akan wannan mumbari, duk uban da ya sai kayan kallo ya zuba a gidansa bai tsaya ya tace ba, in ka mutu kana kabari, duk abin da suka yi sai Allah ya kai maka wallahi kamar shi. Ka kafa musu hujja ka ce banda tasha kaza, banda tasha kaza, banda tasha kaza. Wani ya zo yana magana, ai wallahi na yi na sun yi su daina. Na ce ba ka ɗaukan taɓarya ka fasa talabishin ɗin, ka fashe ta gaba ɗaya, ka bar ta a fashe, ka ce ta wace a sake kallo gani. Dan me za a jefa ka a wuta kana kallo? Ba ka ɗauke ta gaba ɗaya ka sayar da ita, ka siyo masara ka kawo a ci? Gida nawa ne suke rayuwa ba talabishin, ba TV? Sai me zai same su? Wai wallahi yara sun fi ƙarfin mu, mata. A ka fi ƙarfin kanka, za ka gane bayani radda ka kwanta a kabari. Cire ta gaba ɗaya ka ce an daina gani. In mutuwa za a yi in ba a ga drama ba ko ba a ga fim ba a gidanka, a ta mutuwa. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, samun wuri da saba Allah. Mutum ka ji musulmi gidansa kullum gida da waƙa, ga shaidanu. Shi yasa duk yawanci matanmu da 'ya'yanmu duk aljanu ne da su. Ku je ku tambayi malaman ruqiya su gaya muku, galiban aljanun da suke kama mata, galiban aljanun da suke kama yara, wallahi saboda dalilin kaɗe kaɗe da wake wake ne a gidajenmu. Ba hijabi a gidajenmu, ba tsarki. Ga mutum Ahlus sunna mai addini, amma gidansa malam kazantaccen gida. In kai wasa, talabishin din gidanka sai ta kai ka jahannama wallahi. Tibin gidanka wallahi in baka yi ba, dan fa amma bi ni'mati rabbika fahadith.